Zan fara da wani bawan Allah da ya ce cikin tafsirin da muka yi ya ji mun yi bayani dangane da batun ƙasa da kuma abin da muka ce ƙasa wato kamar faifai take ba a dunkule ba. To shi kuma yana da fahimtar cewa ƙasa tana dunkule ne kamar ƙwallo ce. Ya ce saboda Allah ce wal arda ba'da zalika dahaha, ya ce ƙasa kuma muka mulmula ta. Sannan daga baya kuma maganarsa ta biyu ya ce ɗan bincikensa yana ƙarfafa maganar da muka faɗa ta binciken kimiyya da yake nuna cewa rana tana tafiya ne, ƙasa kuma wato tana tsaye. Wannan kamar yadda muka faɗa abu ne da har ya zuwa yanzu ba za ka samu kuskure ba a cikin fahimtar Alƙur'ani, amma ana iya samun kuskure a science tunda abu ne na binciken ɗan adam. Wannan kuma ubangijin da ya halicce ta ne ya ce tana gudu, wa shamsu tajri li mustaqarrin laha. Saboda haka duk binciken da za a yi a duniya in dai ba zai dawo kan wannan ba, wannan binciken shine kuskure. Ɗan adam ne bai gama ganowa ba to har yanzu babu wani ɗan adam da ya je jikin ranar nan ballantana ya ganta, ba wanda ya isa ma ya je kusa da ita, mutuwa zai yi. Da ubangijin da ya halicce ta ya ce tana gudu, don haka lalle muna nan akan wa shamsu tajri, rana tana gudu, duniya kuma tana tsaye. Wannan shine abin da ya fi kama da daidai kuma ya fi kama da hankali bayan kuma shari'a ta tabbatar da shi. To amma maganar da ya faɗa cewa shi yana gani duniya a dunkule take, wannan ƙasa ɗin tana dunkule ne, a wannan ba haka ba ne. Wannan ayar da ka kawo wal arda ba'da zalika dahaha, in ka ce ƙasa an mulmule ta, kuskure ne wannan fasarar. Domin dahaha a fasarar Abdullahi bin Abbas shine basataha, Allah ya shimfiɗa ƙasa ya miƙe ta, shine ma'anar dahaha, ba ma'anarsa shine ya dunkule ta ya mulmule ta ba. Ina fata an fahimci wannan. Abin da zai ƙara sa ka gane wannan shine Allah ya ce mana kamar yadda yake cikin suratul Anbiya, awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan fafataknahuma. Allah ce shin kafirai kan ba sa la'akari da cewa sama da ƙasa da suna cure ne, suna haɗe, suna manne, fafataknahuma sai muka raba su. Ina fata ana fahimta. Da sama da ƙasa Allah ya halicce su a haɗe ne, abinda za a haɗa a mare shi a wuri ɗaya ai dole ya zama faifai da faifai ne. Don haka kamar ka kawo fayafaye guda biyu ne, kamar ka kawo CD plate ne, sai ka kawo wani CD plate ɗin sai ka haɗa sai ya manne. Haka da Allah ya wa sama da ƙasa. Fafataknahuma sai Allah ya raba su. Da Allah ya raba su sai ce ƙasa ta yi ƙasa, da ta yi ƙasa sai ya miƙe ta sai shimfiɗe ta, shine ma'anar wal arda ba'da zalika dahaha. Sama kuma sai Allah ya ce rafa'a samkaha, sai ce ita kuma ta yi sama. Shikenan sai Allah ya buɗe sai zama tsakanin su akwai wannan filin da mu kuma yanzu muke rayuwa a tsakani. Ina fata an fahimta. Inda a ce ƙasa a dunkule take haka, to ba zai zama kuma fafatakna kuma ba. Ta ya za a ce sun haɗe da sama da ƙasa, ƙwallo da ƙwallo kenan aka manne? Kaga ba zai yiwu ba. A'a, faranti da faranti guda biyu suke haɗe sai Allah ya rabe su. Kuna fahimta da kyau? Don haka wal arda ba'da zalika dahaha shine daidai fassarar da Allah madaukakin sarki ya ce wal arda farashnaha, ƙasa mun shimfiɗa ta. Alam naj'alil arda mihada allazi ja'ala lakumul arda mahdan. Duk wannan ma'anarsa shine bisatan, shine ma'anar dahaha din, bi ma'ana ya shimfiɗe ta. Shine alam naj'alil arda kifata, alkiftu kamar yadda kake da scale in aka zo ɗora abu ai haka yake kamar faranti. To shine ma'anar kifatan. Don haka ba wani abin da zai tabbatar maka cewa wato kuskure ne idan an ce ƙasa tana shimfiɗe. A'a, sai dai abin da zai nuna maka kuskure ne idan an ce ƙasa tana dunƙule. Ƙasa a shimfiɗe take, shi yasa kuma Allah ya ce wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum. Inda ba don tana faifayi ba, ba ta bukatan a sa duwatsu. Idan aka kawo abu kamar faifai aka ɗora akan ruwa, ai dole ya rinka tangal-tangal. Idan wani yana ta can side ɗin, nauyi zai iya janye shi sai ya faɗa. To shi yasa Allah sai jejjefa duwatsu, wa alqa fil ardi rawasiya, sai ya jefa duwatsu masu nauyi, an tamida bikum, bi ma'ana Allah tamila bikum, saboda kar ƙasa ta rinka tangal-tangal da ku. Don haka ƙasa tana tsaye ne kyam. Ina fata ana fahimta, kuma tana shimfiɗe. Idan kimiyya bai kai wannan ba, ƙara bincike za a gano inda yake, insha Allah.
Nan sai wata baiwar Allah da ta yi tambayoyi masu yawa, ta ce daga cikin tambayarta tana tambaya dangane da sallar mace. Shin mace idan za ta yi sallah, yaya batun buɗe tafukanta na hannu da kuma buɗe fuskarta? A'a, buɗe ƙafarta, samar tafin sawunta kenan. Shin idan za ta yi sallah dole sai ta rufe tafin sawunta ta yanda idan ba ta samu damar rufewa ba dole sai ta sa safa, ko kuma a'a ba dole ba ne? Sa'annan kuma yaya batun tafukanta? Tafukanta ba cikin tafin take nufi ba, nan wajen tafin hannunta. Shin ya mace za ta yi sallah a irin wannan yanayi? Gaskiyar zance shine malamai sun yi saɓani akan maganar wato ƙafar mace da kuma tafinta na hannu. Amma zancen da ya fi rinjaye daga cikin waɗannan zantuka shine cewa ko da mace tana sallah wani ɓangare na ƙafarta ya bayyana ko tafin hannunta yana bayyane, sallata ta yi. Ina fata ana fahimta. Batun tafi, maganar jumhurin malamai shine cewa wannan tafin hannun da cikinsa da wajensa ba al'aura ba ce, kamar yadda fuska ma ba al'aura ba ce. Wannan dalilin yasa idan ana aikin hajji aka ce mace la tantaqibul mar'a wa la talbisul quffazai, kar mace ta sa niqabi ta ɗaure fuskarta, kar kuma mace ta sa wato safar hannu. Inda al'aura ce ba za a hana ta rufewa ba, da sai dai a ce ta rufe. Ta fito cikin mutane ana ɗawafi kuma an ce ta buɗe fuskarta, ana fahimta, kuma an ce wato ta buɗe tafukanta. Wannan shi yake nuna cewa tafukan hannu da kuma fuska shine asalin ma'anar wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Ma zahara minha shine wajhuha wa kaffaha, da fuskarta da kuma tafukanta. Saboda haka ba al'aura ba ce don mace ta bayyana fuska da tafinta ta yi sallah da shi, ba komai akan wannan. Wannan shine maganar jumhurin malamai. Sannan dangane da ƙafa shi kuma, shi jumhurin malamai sun ce dole ta rufe. Shine mazhabar Malikiya, shine mazhabar Shafi'iya, shine mazhabar Hanabila. Amma mazhabar Imamu Abu Hanifa shine mace koda ta bar kafarta bata rufe ba, babu laifi. Kafa ɗin nan in mun ce muna nufi ba wai ƙasan ƙwauri ba, a'a, tafin ƙafa ta samansa, an gane ko, inda ake takawa da shi. To wannan wurin don mace ta bar shi a buɗe, a masabar Abu Hanifa sallata ta yi. Wannan kuma shine ra'ayin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, shine kuma ra'ayin Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin. Amma an fi so mace ta rufe kafar gaba ɗaya, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Ummu Salama ta tambaye shi cewa mace tana iya yin sallah fi dir'in wa khimarin bi ghairi izar, tana iya yin sallah da rufin kai da kuma doguwar riga ba tare da ta sa wando ko wani abu a ƙasa ba. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza kana dir'u sabighan yughatti zuhura qadamaiha, idan dai yana iya rufe mata kafa shikenan. To wannan shi ya jawo saɓanin na fasarar malamai, amma zancen da ya fi rinjaye shine an fi so mace idan za ta yi sallah ta rufe kafarta ko ma ta sa safa, amma idan ba ta sa ba ta yi sallah a haka sallah ta yi.